أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 14 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443, wadda ta daidai da 15 ga watan Afrilu shekara ta 2022, haihuwar Annabi Isa bisa kaddarawa. Allah ta'ala ya kaddara mu kasance a wannan wuri, ɗaya daga cikin ɗakunansa a bayan ƙasa wanda yake alfahari da su, fi buyutin adina Allahu an turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi al qulub wal absar. Ɗaya daga cikin gine-gine da Allah ke alfahari da su a bayan ƙasa shine masallaci. Da wayannan fuskoki na iyayenmu masu girma da 'yan uwa matasa masu albarka, 'yan kasuwa, muna muku fatan alkhairi ƙwarai, kuma muna kyautata muku zato. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya sa muna daga cikin bayinsa wanda za a yanta a cikin wannan wata mai albarka. Ɗan uwa masu albarka, Allah ta'ala ya ƙaddari mu samu kanmu a wannan lokaci domin tunatar da kawunanmu a matsayin abin da aka fi sani da firi huɗu ba a wannan munasaba ta sallar Juma'a, kuma a yau Juma'a. Kowa ya sani yinin Juma'a daban ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna muhimmancinsa da kuma girmansa, har ma ya ɗora mu akan wata ibada mai girma banda sallah, ita ce yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yau. Nabi ya ce na daga cikin mafi girman abin da ake so a yau yawan salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa masu girma, na zaɓi in mana karatu akan wata matsala wanda tana damuna, kuma na tabbatar tana damunku, kuma tana damun duk wani musulmi da ke duniya. Ita ce matsalar da ya shafi taɓarɓarewa da lalacewa da gurɓacewa na tarbiyyar gagaruman ni'ima da Allah ta'ala yake ba mu, su ne tarbiyyar 'ya'yan musulmi. A yau duk wanda ka samu zaka ga yana kuka da matsalar tarbiyya, yana kuka da me ya jawo dalilin lalacewa. Duk wata abu, duk wani matsala da kake gani na faruwa cikin al'umma, ko da ko a gidanka ne, kuma ko da a unguwarka ne, ba zai rasa dalili ba, bare abin da ya haifar da shi ko ya zama shine sanadi ba. Idan muna magana akan tarbiyya, shine gina ɗan adam zuwa ga marhalatul kamal, shine a gina shi zuwa ga mataki na cika da zai zama mai amfanar da kansa, ya amfani waninsa, kuma ya gane makasudin zuwansa duniya, kuma ya gane haƙƙin wani a kansa. Wannan shi ake ce tarbiyya. A duk lokacin da aka tarbiyyanci al'umma, Ana nufin za a kai ta ne zuwa mataki na cika daga matakin tawaya. Lokacin da Allah ta'ala ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya nuna mana cewa ya turo shi ne ya tarbiyya. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, shine wanda ya aiko wani manzo cikin al'ummiyin, al'ummar da ba ta iya karatu ba ta iya rubutu. Da ya zo ya tulu alaihim ayati, domin ya karanta musu ayoyinsa, wa yuzakkihim, ya tsarkake su, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, kuma ya ilmantar da su littafin Allah da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yake nuna mana tarbiyya ya zo yayi? Sai aka ce wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, ai kafin ya zo suna kan bata. Ashe kenan idan ana so ai tarbiyya, ana so ne a gyara ɓatacce zuwa ya zama gyararre, ko a gyara tauyayye ya zama cikakke, ko a gyara wanda bai san abin da ya kamata yi ba har ya san me ya kamata yi. Shi ake ce tarbiyya. Yanzu misali, in ka ɗauko yaro ka kawo shi kasuwa, ka sa shi a shago wanda bai taɓa zuwa kasuwa ba, ai abin da ka kawo shi shine wata tarbiyya zaka koya masa na bai iya kasuwanci ba, bari in koya masa kasuwanci. Wannan ma tarbiyya ne. Lokacin da ka aje yaro da abinci a gaba wanda bai taba cin abinci tare da kai ba, sai ka ce mishi bismillah mu ci. Akwai abubuwan da kake so ka gane, daga wannan hannu zai ci abincin, me zai ambata kafin ya fara cin abincin, yaya salon cin abincin shi zai kasance. Wannan ma tarbiyya. Yanzu kana so ne kai ƙoƙarin gyara masa kurakuransa, ya tashi daga tauyayye zuwa cikakke, daga ƙasashe zuwa mai ƙarfi, daga wanda bai sani ba zuwa wanda ya sani, daga wanda bai iya ba zuwa ya iya. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa tarbiyya suka zo yi a duniya. Yan uwa masu girma, maudu'i na tarbiyya yana da faɗi, amma na zaɓi abu ɗaya a ciki, shine husnul ikhtiyar. Na daga cikin abin da ya haifar da lalacewan tarbiyya, kuma in ana so tarbiyya ta gyaru sai an koma masa, shine kyautata zaɓi na abokan zama a duk lokacin da za a yi aure. Wannan alhaki ne na iyaye, ɓangaren mai nema da wanda za a nema. Alhaki ne na su kansu wanda za su zauna a matsayin ma'auratan, kowa ya san da wa zai zauna, domin ya samu abokin da zai iya cimma burinsa dalilin gudunmuwarsa. Kar ya zama kana ƙoƙarin ginawa, shi kuma yana ƙoƙarin rusawa. Alƙur'ani mai girma shi ya fara nuna mana in za a yi aure a kyautata zaɓi. Ubangiji ta'ala ya ce wala tankihul mushrikati hatta yu'min, sai ce wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum, sai ce wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, sai ce wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum ulaika yad'una ila an-nar wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati bi'idnihi. Allah ta'ala yake cewa game da auratayya, ya ce kakka auri al-mushrikat, kakka auri ɗaya daga gidan da babu tauhidi, kakka auri ɗaya daga gidan da iyayenta ba su da aqida mai kyau. Wala tankihul mushrikat hatta yu'min, har sai sun zama masu imani. Ubangiji ta'ala ya ce wala abdun wala amatun mu'mina. Kaga ka je ka nemo kuyanga in akwai ta a lokacin ka aura, kuyanga wanda ba ta da wata tarbiyya sai ka koya mata tarbiyya, to ka nemo ta ka aura, khairun, ya fi maka alkhairi inji Allah, min mushrikatin, fiye da waccan ya wanda gidansu babu tauhidi babu aqida. Allah ta'ala ya ce ka auri kuyanga ya fi maka waccan, duk yadda ta burge ka, duk yadda kamanninta yake da kyau, duk yadda Allah ya mata diri, duk yadda take da tsarin halitta wanda an ganta za a ce son kowa kin wanda ya rasa, wallahi gwanda ka auri waccan da ka auri waccan, inji Ubangiji ta'ala. Ai akwai hikima a ciki, domin idan ka ɗauko waccan ka kawo, to kar ka manta Kai uba ne mai zama na wasu awoyi a gida, kaso mai yawa na tarbiyyar 'ya'yanka yana hannunta, kuma duk abin da ta tsotsa musu da shi za su tashi. Wanda yasa sai ga mutum mustaqimi, miƙaƙƙe, mutum abin sha'awa, abin a nuna cewa na wallahi masha Allah mutumin kirki ne, ka muna kyautata masa zato, amma daga radda ka je gidansa sai ka ce cap, haka lamarin yake. In aka ce me yasa ɗansa ya lalace, idan da zaka nemi asali sai ka samu daga uwayen. To Alqur'ani ya nuna mana husnul ikhtiyar, in za ka yi zaɓi kai kyakkyawan zaɓi, domin haƙƙi ne na 'ya'ya zaɓa musu uwa ta gari. Lokacin da muka fifita kyau da diri da tsarin halitta na 'ya mace, sai muka ɗauko ta muka aura, mu iyayen mu muka aura wa kanmu mu. Kai ne kake buƙatar kyau, kai kake buƙatar dirinta, kai kake buƙatar haskenta, kai kake buƙatar tarin gashinta, kai kake buƙatar adonta. Ƴaƴanka da za ta haifa ba sa buƙatar wannan, su suna buƙatar nagartatta ne. Su nagartatta suke so, ba kamanninta mai kyau ba. Ɗa ko jaki ta haifi, a ce jaka ita ta haifi ɗa, shi in ya taso zai ce ita ce uwar shi, ba abin da ya dame shi. Ɗa bai damu da kyan uwarsa ba, shi abin da ya damu nagartar uwar shi. So lokacin da mu muka ɗauki kyau ya zama shine abin da muka sa a gaba kawai, to za mu yi aure don kyan. Matsalar shi kuma kyan zai zo ya ƙare. To idan ya ƙare, to yanzu abin da ya rage shine ɗabi'u, kuma ba ta da su. So za a wayi gari kai abin da kai auren dan shi ka tsotse, ‘ya'yanka kuma da ka haifa su kuma abin da suke neman auren uwan ba ta da shi. Kaga matsala ta faru. Yana daga cikin gagarumin kuskuren da muke yi, musamman yanzu aka samu wani matashi mai dan samun yan sulallan shi a kasuwa, sai ka ji yana ce ma abokai, wallahi sai na darji, ai wallahi ba mata kuka aura ba, sai na auri kyakkyawa. Dan uwa, ba hana ka auri mai kyau ba, ba wanda ya ce ka auri mai kyau, amma yi ƙoƙari ka auri mai kyau kuma mai kyan hali, ka amfana, ƴaƴanka ma su amfana. A cikin magabata an yi wani magabaci mai suna Abul Aswad Ad-Du'ali, wanda malamai suna danganta tarihinsa zuwa ga Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Zai wahala ai tarihinsa baka ji an ambaci khalifan manzo Allah na huɗu Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yadda ba. Abul Aswad Ad-Du'ali wataran ya tara ƴaƴansa sai yana ce musu, laqad ahsantu ilaykum sigharan wa kibaran wa qabla an tuladu. Yace na kyautata muku tun kuna yara, na ci gaba da kyautata muku bayan kun girma, kuma ma na kyautata muku tun ba a haife ku ba. Yaran sai suka ce, baba, muna da tambaya. Mun yadda ka kyautata mana muna yara, ka ɗauki nauyinmu da abincinmu da suranmu da lafiyarmu da tarbiyyarmu, ka kyautata mana bayan mun girma, wannan gaskiya ne. Amma baba, wani kyautata mana kai kafin a haife mu? Sai ce yawa. Yace laqad ikhtartu lakum min al-ummahat. Yace sai da na darje na zabo muku uwa, ma la tusabbuna biha, wadda ba mai zagin ku an ce ita ce uwarku. Yace haƙuri na yi na darje na zabo muku uwa, shi yasa za ku ji duk inda aka ganku sai a ce kai kun yi dace, saboda irin uwar da na daure na zaba mu. Yace a lokacin da nake neman uwarku akwai matan da suka fi ta kyau, amma duk na ƙyale su na ɗauke ta, saboda ina ganin za ta amfani ‘ya'yana idan na haifa. Su ko wayancin da na tsallake ni za su amfana, ku ba za su amfane ku. Iyayena masu girma da ‘yan uwana masu albarka, idan muka kalli wannan gaba muhimmiya, za mu ga da yawan mu a yau muna gina aurenmu ne akan ginshikin kyau, wasu kuma ma su gina akan ginshikin abin duniya, wasu su gina akan ginshikin ‘yar wane ne, kaɗan ɗinmu ne ke ginawa akan ginshikin ita wace ce, ita wace ce. Kar mu yadda mu zalunci ƴaƴayenmu. Zaluntan ɗa ne ka nemo masa mata ta haife shi wadda ba ta gari ba, ka zalunce shi. Domin idan ya lalace, in Allah ya ce me yasa ka lalace, zai fara kiran ka kai, ce ni uwata ta haife ni, kuma ni abin da na ga ana yi a gidanmu kenan, shi yasa ni ma kuma abin da nake yi kenan. Za a kira uban, me ya faru? Ba ka da abin da za ka kare a wurin Allah ta'ala. Kuma masu girma, Lallai babban ginshiki da ke taimakawa wajen gyaruwar tarbiyyar 'ya'ya, uwa ta gari, wanda ya sa magabata a koda yaushe Allah ta'ala ya hakaito mana cikin Suratul Furqan, ya ba mu labarin irin addu'an magabata in suna so su yi aure. Allah ya ce wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Sukan ce ya Ubangijinmu, hab lana, kai mana kyauta, min azwajina, na matan da za mu aura, ka ba mu kyauta, wa dhurriyyatina, da 'ya'yan da za mu haifa, su duka ka ba mu qurrata a'yunin, wa'inda ayyukansu zai dinga daɗaɗa mana rai. Jama'a, ka samu ɗanka ya damu da sallah, saboda uwar shi ta damu da sallah. Ka samu ɗanka ka an dawo sallar asubahi ya ɗauki alƙur'ani, Bismillahir rahmanir rahim, yana karatu, zaka ji daɗi. Ka samu ɗanka ya ɗauki waya ya sa abin kunne, ya sa wani ƙari'i lokacin yana wanki, yana bin karatun, ka zo ka wuce ka gan shi a haka, zaka ji daɗi. Amma ka zo ka samu ɗanka ana azumin Ramadan, bayan sallar asubahi ya ƙara jan bargo ya kwanta. Kai azumi fa ake, ina karatun Qur'ani? Ka samu yarka ƙarfe 10 na safe za ka fita zuwa kasuwa, ta sa waƙa a ɗaki kamar ba watan Ramadana ba. In ka ce me yasa, ba ta da amsa. Uwarta ne ke yi, ita ma sai ta koya. Haka uwar ke yi, sai ita ma ta koyi abin da uwar take yi. Magabata sukan ce Allah ka ba mu mata da 'ya'ya wanda aikinsu zai daɗaɗa mana rai, waja'alna lil muttaqina imama, ka sa mu zama shugabanni, jagorori ga masu tsoron Allah. Ma'ana gidanmu ya zama great example da za a dinga buga misali da shi, ana son ai koyi da gidan. Wannan shine addu'an magabata, kamar yadda Allah ya hakaito mana, da suke fata Allah ya ba su 'ya'ya na gari kuma ya ba su mata na gari don su haifa musu 'ya'ya na gari. ‘Yan uwa masu girma, Sayyidina Umaru, Allah ya ƙara masa yarda, yana daga cikin ɗabi'ar gwamnatin Sayyidina Umaru yana yawaita rangadi don ya dinga zagaye halin da gari ke ciki, ya ga halin da al'umma take ciki. Wata ranar Umaru yana rangadi, fa asabahu al-i'ya, sai ya gaji, fattaka bi janibi jidari, sai ya samu jikin wani bango na wani gida, sai ya ɗan gida dan ya huta. Umar radiyallahu anhu yana zaune sai ya jiyo wani tattaunawa a cikin gidan da ya jingina da bangonsu. Sai ya ji uwa tana ce ma ‘yarta, tashi imziqil labana bil ma, je ki cuɗanya mana nono da ruwa gobe ranar kasuwa don mu siyar da nono mai yawa. ‘Yar sai ta ce ma mahaifiyar, ya umma, ya ke mamata, amma alimti bi azmi amiril mu'minin al-yau, shin baki ji irin qarar, doka sabuwa yau da ta zo daga fadan Sayyidina Umaru ba? Sai maman ta ce, wama azmuhu, menene dokar yake yata? Sai ce innahu naha, yayi hani a yau an khaltil labani bil ma, ya ce kar a ƙara haɗa nono da ruwa, a siyar da nonon yadda yake, kar a ƙara haɗa shi da ruwa. ‘Yan uwa masu girma, maman nan sai ta ce mai ‘yarta, kumi wamdiqil labana bil ma, je ki haɗa mun nono da ruwa, fa inna Umaru la yarana, ai Umar baya ganin mu. Kun ji abin da ta faɗi, ai Umar baya ganin mu. Sai ‘yar ta ce, ya umma, in kana Umaru la yarana fa rabbu Umaru yarana, ai in Umar bai ganin mu, ai ubangijin Umar ai yana ganin mu ya mama. Wannan tattaunawa da ya gudana tsakanin ‘ya da uwa ya canza ma Umar tunani. Ya ce ashe har yanzu a cikin al'umma akwai masu tsoron Allah har a ɓoye? Har a ɓoye ba a ganin su amma suna da tsoron Allah? Ku duba wani abu da Allah ya yi a cikin gidan. Abinda Allah ke cewa yukhrijul hayya me? Yanzu uwar ta zama rayayya a gidan, suwance ne da suwanci. Aka ce mai uwa ne da ya a gidan. Dala mai sunan yar aka ce kaza, sai Umar ya tafi abinsa.
Yana zuwa sai ya tattara 'ya'yan shi gaba ɗaya maza, sai ya ce ku zo, ku zo ku fitar da ni kunya. Na ga wani gida da ya kamata a yi aure a ciki. Ɗayan ku ina so ya yi aure a gidan nan. Kuma yadda na ji tana magana ita nake so a auro. Ɗan uwa masu girma, a cikin 'ya'yan Sayyidina Umar akwai Asim. Asim ya ce, ya baba, zan share maka hawaye, ni zan yi auren ko da ban san wace ce ba. Ya ce Allah ya maka albarka. Ana zuwa aka bi process da matakan da ake bi, ka biya sadaki, aka ga wanda za a gani, aka ɗaura aure. Yanzu Asim ya auro ɗaya daga wannan gidan, ita ce wannan yarinyar da take tattaunawa da mamata tana hana mata saba ma Allah. Ƴan uwa masu girma, ana zuwa sai aka haifi wata ƴa mace ta farko, sai aka sa mata suna Ummu Asim. Wato baban sunan shi Asim, sai ya sa ma ƴarsa suna Ummu Asim. Ummu Asim ta girma, aka yi mata aure, sai ta yi aure a gidan sarauta. Da ta tashi haihuwa, wanda ta aura shine Abdul Aziz ibn Marwan. Shi kuma da suka tashi haihuwa sai ta haifa mai ɗa namiji, sai ya sa masa suna Umar. Sai ake ce ma ɗan Umar bin Abdul Aziz ibn Marwan. Iyayena masu girma, kun san waye Umar ɗan Abdul Aziz? Shine wanda ake ce ma Khalifatul Khamisur Rashid, wanda ake kwatanta gwamnatin shi da na Sayyidina Abubakar, ana kwatanta irin salon mulkin shi da Sayyidina Umaru, ana kwatanta irin salon mulkin shi da Sayyidina Uthmanu, ana kwatanta irin salon mulkin shi da Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Kuma shi ba sahabi ba ne, tabi'i ne, dan bai ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Amma yana da rayuwa irin ta Abubakar da Umar. Iyayena masu girma, idan mun kalli salsalar da asalin, ai za mu gano dalilin. Ai uwa ce ta gari ta haifi ya ta gari, ya ta gari ta haifi mai kuma ɗa na gari. Ashe kenan sai mu ce al'irqu dassas, jijiya tana mai naso, jijiya tana yin naso. Mu dinga hattara da jijiya. Kar kawai da ka je wani gida sai ka ga yarinya sai ka ce ina so. Ka duba asali, jijiya tana yin naso. Tsayewa a cikin asalin akwai wata matsala, ana iya haihuwar ɗa mai irin wannan matsalar, saboda matsalar jijiya. Ɗan uwa masu girma, fikihun da ke cikin wannan kisan yana da yawa. Farko dai, daidai ne uwaye maza da mata su taya 'ya'yansu kyautata zaɓi na abokan zama, domin ga Umar shi ya nemo mawa, ban ji ba, ɗansa wacce zai aura. Ashe irin abin da ke faruwa a yau, sai dai ɗanka ya zo ya ce maka, baba na gano wata, ina so a je. Ce to shi kenan, je ga makani na yana nan a taro taro, ka ce ya je a gani. Wannan ba addini ba ne, ba daidai ba ne, ba haka ake yi ba. Ina so a je, ai zuwan farko yar za a bincika me ɗabi'unta. So da kana iya zuwa a je a abin da ake ce ma gemu da gemu, an ga manya sai a fara tattaunawa. Ku mutanen ina ne? Mutanen Kano, a ɓata garawa. Kai ba a wuri kaza, a Caranci. A'a, can kake, ku kuma nan ka fito? A to ai na taba zama Caranci. Wanda ya ce ni ma na taba zuwa ɓata garawa, na yi kasuwanci, na sai da citta a can. Wanda ya ce ni ma na taba zuwa na yi almajirci. An gama ba kenan. Ita yadda za a zauna da ita, iyaye ba su nemi sanin halinta ba. Shi kuma ɗan kawai hancinta ya gani, da haskenta, da tsawonta, kawai ya ganta a hanya ta iya tafiya, shi kenan an gama. Zai ɗauko muku bala'i a gida. Daga nan a zuwa ya fi jikoki a yi ta bama da su. Ƙila kai kakan baka taɓa tsine ma ɗanka ba, in baka yi hankali ba wata sai ka tsine ma jikanka saboda bala'in da zai zo mana shi. Wannan musiban tana faruwa. Kuma laifinmu ne mu iyaye, ko mu yadda ko kan mu yadda. Saboda mun saka ma 'ya'yan linzami su nemo wanda suka ga dama, su auri wanda suka ga dama, wai saboda ba mu za mu yi musu aure ba, ko ba kai za ka mai aure ba, kana da ta cewa a kan shi, in dai ɗa ne mai albarka. Fikihu na biyu a cikin wannan hadithin, idan Umar ya kyautata zaɓi game da 'yar, ita ma uwar akwai yiwuwar a ce maka ta yi da na sani game da ɗabi'arta, domin labari zai je mata me yasa aka zaɓi 'yarta. Za a ce saboda wannan muhawara da ya faru tsakaninta da wa 'yar.
To za ta yi da na sani irin abin da ta yi, kuma ta yi murna da irin gidan da ‘yarta za ta je, hannun mutanen kirki. Ashe akwai gudunmuwa da iyaye za su bada wajen haɗa 'ya'yansu aure don a samu kafa'a, abinda ake ce ma daidaituwa. Kara ɗauki wata a haɗa ta da wanda bai dace ba, kara ɗauki wanda bai dace ba a ba wanda bata dace ba. Wannan ba daidai ba ne, an zalunci ɗaya ɓangaren. Wani mutum ya zo ya samu Alhassanul Basari, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce masa, ya Hassan, inna li ibnatun, ina da ya mace, ila man uzawijuha, ka bani shawara wa ya kamata in auren mawa. Sai ya ce masa, zawwijha ila man yattaqillah, in zaka bada ta ka ba mai tsoron Allah, ka ba mai tsoron Allah. Wannan sifa ta tsoron Allah ita ce siffa ta mutanen kirki, ita ce siffa ta 'yan aljanna, ita ce alama da ke sa a je aljanna. Don ba ka da tsoron Allah ba za ka aljanna ba. Tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lil muttaqin. Tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya. Allah ya ce bana bada aljanna sai ga mai tsoron Allah. Hassan ya ce ka ba mai tsoron Allah. Ya ce in ahabbaha akramaha, idan ya sota zai mutunta mutuncinta, zai tsara girmanta, zai tausaya ma rauninta, zai mutunta matantakarta, zai zama mata uba, uwa, miji, yaya, zai ɗauke dukkan wa'annan ɓangarori. Ya ce wa in karihaha, kuma ma inda za ta yi abin da za ta ɓata masa rai, saboda tsoron Allah shi lam yazlimha, ba zai taɓa zalunta ta ba. Nawa muke ji saboda mace ta ɓata ma miji rai sai ya ce daga yau ba zan ƙara baki abinci ba. A ina ka samu wannan dan ta ɓata maka rai? Ai da ma ka san wanda ka aura mai rauni ce. In ma kana tunanin ta zama irin ka, ai ba zai yiwu ba. Daga lokacin da ka ce matarka ta zama irin ka, ka nemi mustahil, an impossible issue, abinda ba zai taɓa yiwuwa ba a duniya. Ai tuntuni an gaya maka tana da rauni. Annabi da ya tashi siffanta ta, ai ya ce maka mai rauni ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mata a gaban Aisha, yace ma ra'aytu min naqisati dinin wa aqlin, ban taba ganin wata halitta ba mai tauyayyen addini, mai tauyayyen tunani da hankali kamar mata. Addinin ku ya tauye, hankalin ku ma tauyayye ne. To wannan tauyayye kake so sai ta yi maka aiki na cika? Ai ba zai yi ba, dole ta saba maka. Ku kalli wasiyar da Hassanul Basri ya gaya masa, yace ka ba mai tsoron Allah. A yau iyaye kashi 75 cikin 100 tsoron Allah su shine kuɗi. In kana da kuɗi za a baka aure. Tsoron Allah su shine yana da mukami, yana da babban office. In kana da shi za a baka aure. Ba su da tsoron Allah ta fuskar kallon addini. Wanda yasa kullum muke cikin wahala, sake-sake yayi yawa. Auren ana zama babu daɗi. Idan kaga irin zamantakewan da ake ba na aje aljanna bane. In aka mutu a irin wannan yanayin, ƙarshen ta wuta za a je. Gidan ya zama kaman gidan biredi, kullun cikin zafi, kullun cikin tashin hankali, kullun cikin wuta. Saboda ba a haɗa wa'inda ya kamata su zauna tare ba. Wajibi ne mu zama muna da wannan tunanin. Za ka ɗauki yakka ka kai ta makarantar islamiyya da makaranta ta rayuwa ta boko, kai ta biya, ka kashe kuɗin da za ka lissafa shi ya fi jalinka na kasuwa a lokacin da ta gama sakandare. Tun kana lissafi, lissafin zai ɓace. Bayan ta samu tarbiyya, kila ta san Qur'ani, ta haddace Alƙur'ani, ko ta sauka Qur'ani, ta san hadisan manzon Allah, ta san dukkanin daruriyat, abinda dole rayuwa take da bukata, necessities, duk ta san su. Kuma wai da ka tashi sai ka ɗauka ka ba kowane irin mutum, kowane irin mutum, ba tare da yana da ko da rabin abin da take da shi ba. Wannan ba daidai bane, zalunta ta ne. Domin abin da zai faru ƙarshe shine ɗan wanda take da shi zai rushe, don ba ta da mai ƙarfafarta. A gidan aure za ta kawo shawara na addini Mai gida ya amfani da girmansa ya ce ba haka ba tunda shi ne mai gida. Ba yadda ta iya, ba yadda ta iya. Haka nan za ta haƙura, dole ta bi, tare da cewa ita ce take da ra'ayi nunanne, ra'ayi wanda ta gina shi akan addini, amma saboda ba ita bace mai gidan, dole ta zara ido sai abin da aka yi a gidan. Ka zalunci yarka da ka bata mutumin da la yarqubu fi mu'minatin illan wala dhimma, bai san mutunci ba, bai san addini ba, bai san komai ba gaba da mutuncin ƴa mace, saboda bai karanta ba. Ina faɗin wannan a dukkan ɓangarori. Dole a kalli inda za a miƙa ta, shi ma dole a kalli ina zai auro. Kar a kai ta inda bai dace ba, shi ma kar a kai shi inda bai dace ba. Ɗaya daga cikin magabata yana da baitittuka na tarbiyya, sunan shi al-Imamu Riyashi. Ya zauna da 'ya'yansa sai yake ce musu, wa awwalu ihsani ilaikum takhayyuri. Yace farkon kyautatawan da na fare muku a rayuwa, awwalu ihsani ilaikum, farkon kyautatawa, ya ce takhayyuri, zabi da na yi muku, limajidatil a'raq, ga uwa wanda take da jijiya mai asali mai kyau, badin afafuha, wanda ko a anguwansu kunyarta da kamun kanta a bayyane yake. Da an ce wance za a ce ah, yarinya ce mai kirki, yarinya ce mai kamun kai, yarinya ce mai kunya, iyayenta sun kula da ita, sun sa ido a kanta, sun damu da tarbiyyarta. Yace wannan shine farkon kyautata wanda na yi muku. Yana nuna ma 'ya'yansa ne, idan ɗayan ku ya lalace to ba ni ba ne, ba uwarku ba ne. Mu ko a yanzu zai wahala a samu mutum 10 wanda za su iya gaya ma 'ya'yansu wannan, su ce musu in kun lalace ba ni ba ne, ba uwarku ba ne. A'a, in shi na kirki ne ta uwar sai a hankali, in ita uwar ta kirki ne ta shi sai a hankali. Dole kuma a samu akasi a cikin tarbiyyar yara, dole a samu akasi, dole a samu tufka da me da warwara. ‘Yan uwa masu girma, kashi 75 cikin 100 na gidaje na musulmi a yau ba sa tarbiyya, rusa tarbiyya suke. 35 ne suke yin tarbiyya. Wanda yasa kake gani kamar babu 'ya'ya masu tarbiyya a cikin al'umma, so da wanda ba sa tarbiyyan su suka fi yawa. To ku kuma masu tarbiyyan ku 35, matsalar da kuke samu, abokan 'ya'yanku su ne na wayancan gidan 75 wanda ba a musu mai tarbiyya. Su ne abokansu a makarantar boko, su ne abokansu a makarantar islamiyya, su ne abokansu a kasuwa, kuma su ne abokansu a layi. Dole in kun gina su kuma su yi mai su rusa. Duk abin da ka gina sai ka samu matsala a cikin 'ya'yanka. Sai ga da wuya ka kwana bakwai kana zaune lafiya da 'ya'yanka ba ku saba ba. Da wuya ka kwana bakwai ba kai barazanan duka ba. Da wuya ka kwana bakwai ba kai barazanan kora ba. Da wuya ka kwana bakwai ba barazanan wani abu ba akan 'ya'yanka. Dalili, ka gina da safe, da yamma abokin shi zai rusa. Jama'a, yaro ne ya ma babansa laifi. Baban ya mai barazana ya kore. Ku ji da kyau jama'a, ina gaya muku wannan waƙi ya faru ne. Da yaron ya tafi sai ya tafi gidan abokai. Karfe 12 na dare sai aka kira baban da wata namba. Sai aka make murya aka ce masa, kai ne wane? Ya ce ni ne. To ɗanka yana hannunmu, mun kama shi. Wa ake nufi sun kama shi? Ku san da nake nufi ai. Kuma ɗan ne fa ya je wurin abokan shi, ya ce ai ma baban shi wannan, wai saboda baban ya daina koran shi a gidan. Ce ɗanka na hannunmu, mun kama shi, kuma mun tambaye shi me yasa muka gan shi a waje ƙarfe kaza, ya ce mana baban shi ne ya koro shi. To tunda kai baka so, mu mun riƙe, idan mun shirya magana da kai za mu waiwaye ka jibi. Sai suka kashe waya. Yanzu kaga tunanin uban zai me? Zai canza. Yanzu zai manta da sabanin da ya samu da ɗansa. Dole yanzu tunaninsa shine ina zai samu ɗan shi. Jama'a, tun 12 na dare baban nan bai bacci ba har gari ya waye. Ba abin da ba sa sakawa da shi da uwar. Wannan yaron a ina yake yanzu? Zuwa can sai aka yi text da wannan layin. Abinda aka fara text da shi HHHH guda bakwai. Ha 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 ha. Shine text ɗin.
Kaɗan ka gani. Rubutun kenan. In ya bi layin baya samu. Washe gari sai aka ƙara kiran uban da wata waya. Ka shirya kana son ɗanka? Ya ce ina son shi. Mu ne maganinku irin iyayen da ke koran 'ya'ya a gida. In ba kwa so mu muna so. Sai aka shi aka ce mishi za mu neme ka daga baya. Tuma sai bayan kwana biyu sannan sai aka ƙara kira. Sai aka ce to shikenan, in kana da kuɗi za mu gaya maka inda za ka same mu. Sai ya ce to, sai aka kashe waya. Jama'a washe gari sai ga ɗan shi kaɗai ya dawo gida. Kaga yanzu saɓanin da ya haɗa su, uban ya manta. Yan tambayin shi ke kai ina ka kwana, hannun suwa kake? Yaron ya shiru. Aka ce ka bar shi yanzu yana cikin tashin hankali ne, sai ya dawo cikin wa hayyacin shi. Ka duba shegantaka. Abokai sun koya mai abin da zai ya daga hankalin babansa. Kwana biyu ɗan nan bai buɗe baki yayi magana ba. Ana ka bar shi baya ciki. Ka san me suka sa mai? Ka san mutanen nan azzalimai? Ina tabbatar muku jama'a, sai bayan kwana biyu da Allah ya tashi zai tona asirin. Washe gari sai aka kira uban da wata waya. Sai aka ce masa da Allah kai ne baban wane? Sai ce ni ne. Sai ce da Allah ina za mu same ka? Ni suna na wane wane wane. Shi mai magana ya ce ina zaune a wuri kaza. Uban har ya dan ji tsoro ya ce a babu komai, to ma haɗa a wuri kaza. Sai suka yi ma haɗa a titi. Suna haɗuwa a titi sai ga mutumin da ya kira shi ma ai ya san shi. Ce wane ya aka yi? Sai ce yara ne suka buga mana game. Ya ce wani irin game? Ya ce ƙanne na yau ake gaya mun wai ɗanka a gidana ya kwana har kwana biyu, wai ya saba maka ka korai, shine aka ce wai bari a yi abin da za ka daina koran shi. Ashe wai a ɗakin ƙanne na ya kwana har kwana biyu. Sannan shine ya suka gane asirin zai tonu, suka ce ya dawo gida da kanshi. Amma in ya je pretending ya ƙi magana kamar an azabtar da shi ko an mai wani abu. Ƴan uwa masu albarka, ina so ku gane me nake son in isar mana. Ku kalli irin matsalar tarbiyyar yara a yau. Mentalitin yara ya kai irin wannan matakin? Tunanin yara ya kai su jefa iyayensu cikin irin wannan matakin? Al'ummar da muke ciki tana da matsaloli masu tarin yawa. Kuma daga cikin abin da ya haifar da matsalolin nan, irin haɗuwar da ake ta ɓangaren iyaye na aure wanda tunaninsu ba iri ɗaya ba ne. Ɗaya na iya zama tunaninsa duniya, ɗaya tunaninsa lahira, ko kuma dukkaninsu tunaninsu duniya. Kaga maganar su tsaya su yi ma 'ya'yansu tarbiyya irin ta lahira ba ta taso ba. Ƴan uwa, addinin nan da ba ma so, dole ne mu gina aure akan shi. Wallahi in ba mu gina aure akan shi ba, wallahi mun gudu ne ba mu tsira ba. Domin addinin Allah ne, kuma shi ya zaɓa, kuma ya ce a rayu ƙarƙashinsa. Inna dina inda Allahil Islam. Kuma ya ce mana wa raditu lakumul islam dina. Kuma ya ce mana wa man yabtai ghayra al-islam dinan falan yuqbala min. Duk wanda ya zaɓi addinin da ba musulunci ba, Allah ya ce ba ruwana da shi. Jama'a, musuluncin nan shi aka yi tun da, kuma shi za a yi yanzu har duniya ta kare. Allah bai da canjin sa. Allah ya gaya ma hatta annabawa ya ce musulunci nake so ku yi. Allah ta'ala yana magana akan Annabi Ibrahim alayhi salam, ya ce wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya bani inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahak wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Haka Allah ya faɗi game da Annabi Isa, ya ce falamma ahsa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah qala al hawariyuna nahnu ansarullah amanna billahi washhad bi anna muslimun. Haka Allah ya ce da mu da Yahudu da Nasara mu kyala komai mu musulunci. Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. الله yayi magana game da Annabi Ibrahim, ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wama kana min al-mushrikin. Wallahi billahi, in ba mu gina addini aure akan addini ba, wallahi bala'i ba zai kare ba. Wata rana Ɗaya ce.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, ya masu da Allah wanda ya ba mu ikon halarta wannan ɗaki na shi da albarka. Da shi kuma yau kan na yi da ni'ima ta Ubangiji, muna fata Allah ya mana rahama a wannan ruwa mai albarka. Kamar yadda aka yi bayani a wancan juma'a da ta gabata, wancan juma'a da mun yi bayani game da al'amarin da masallaci ya sa a gaba, wanda ya mallaki kafet da za a shimfiɗa a saman masallaci, wanda yake kafet da ke sama matuƙar lalacewa ya kai ana buƙatar canji a wurin. Da tun daga farkon watan Ramadan, tun daga 1 ga wata, aka ajiye wa'innan kwanaki masu albarka da a nemi taimako a yi mu gaba ɗaya, yin aka an mallaki wannan kafet a wannan wuri. Kuma tun daga wannan rana aka fara a zaɓin asar ana nema. Ita juma'a da ta gabata mun yi bayani sosai a nan aka nemi wannan taimako, an samu kuɗi a kan naira 190,000 da wani abu. Muna addu'a Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Sai dai wannan kafet mai da aka yi ta bayani kuɗin shi yana da yawa, domin akalla abin da sama masallacin da zai ci mita 172 yadda aka auna wurin gaba ɗaya, kuma duk mita ɗaya abin da aka bawa masallacin kuɗin shi ya kai naira 11,000, wanda kimanin kuɗin sun kai miliyan 1 da kusan dubu ɗari tara, 1,800,000 da wani abu. Muna fatan kuwa wannan juma'a ma za mu ci gaba da samun wani ba mu gani Allah zai yi game da al'amarin da za a ga an mallaki wannan kafet. Muna addu'a ga masu taimakawa, Allah ya saka kowa da alkhairi, Allah kuma ya ƙara buɗe hanyoyin da ake nema a taimaka saboda Allah, kuma da ni da Allah musamman wannan wata mai albarka da Allah ya ninninka wa duk abin da aka ba da, a taimaka da da Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uwa masu girma, al'amarin gabatar da addini ya zama shine kan gaba game da al'amarin aure abu ne ba wai mai muhimmanci ba kadai, a'a, abu ne wanda yake wajibi. Ma damar al'umma musulma tana so ta cimma manufofinta, al'umma musulma tana son ta tsira a gaban Ubangiji ta'ala, Al'umma musulma tana son ta kai ga gacin ababen da ta sa a gaba, dole a yi haƙuri a aje duk wasu ababe da rai ke so, a gina aure akan ma'auni irin wanda addini ya zaɓa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Kai uba mai ya, idan wani mutum ya halarci gidanka ko ya turo wakilai a madadinsa, iyayensa ko wasu magabatansa, aka zo gidanka aka sallama maka, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me ya kawo ku? Muna neman auren yakka, ɗanmu yake so. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai kai awo, sai ka sa a bincika maka, kaga shi wanda ake nema ma auren, tardauna dinahu, ka gamsu da irin addini da yake tafiya akai. Farko dai fahimtarsa game da addini, alaƙar shi da addinin, ya yake muhimmantar da addini fiye da komai na rayuwarsa. Ka auna wannan ka gani. Domin ai kai ka kai yaka islamiyya, ka kai ta makaranta ta karanta addini. To yanzu ga wani ya zo neman ta da aure, kila ya ganta tana tafiya a hanya ne gunin sha'awa da tafiya cikin natsuwa da sutura da kayan karatu da kannanta. Jayyid, sai ce irin wannan ya kamata in aura. Shi ya ga abin da ya kamata, to shi ma a auna shi a gani yana da abin da ya kamata a bashi auren. Ma'auni na farko shine addini. Addini manzo Allah ya ce shi zaka fara dubawa. Abu na biyu, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa khuluquhu, sai ka duba ɗabi'unsa na zamantakewa a unguwansu, mu'amalarsa, in ɗan kasuwa ne ya yake harkar kasuwancin shi, in mai sana'ar hannu ne ya amanarsa yake da mutane, in ma'aikacin gwamnati ne ya yake wajen aikinsa. To abin da yake yi a tsaya a duba. Wani abin haushi da ke faruwa shine da mutum ya aje ya a gabansa shekara 18 sai dai ya ƙosa. Da za a samu mai nema ya zo yau yau sai a yi binciken kwana ɗaya, sai ka ji jibi an ce ka turo manyanka. Wannan kuskure ne, wannan kuskure ne babba. Allah da ya yi ta ya kaddara mata kaiwa 18, na rantse da Allah idan aka natsa tarbiyyarta, mijinta na nan zuwa min haythu la tahtasibuna antum, ta inda ba ku tsammanin daga ina zai zo. Allah na nan ya aje mata mijinta, amma sai ga an damu an kosa binciken kwana biyu. Yaushe binciken kwana biyu zai wadatar da a gane mutum waye shi? Ba a bincika addininsa ba. Kila ma lokacin da ya ga yake yana so ne ya fara zuwa masallaci. Ba a bincike ɗabi'unsa ba, ba wanda ya je inda yake kasuwanci ya bincika tsaftar kasuwancinsa. Shi kenan sai a ɗauka a baya. In ya mai da ita bazawara, aka riga aka samu ciki aka haihu, kuma wulakanci ya biyo a saka, shi kenan darajar yarka ya yi ƙasa. Kuma ka zo ka zauna da yarka na ki yi haƙuri, gaskiya matsala ta ce ni na ja miki, in Allah ya so haka ba zai ƙara faruwa ba. Maganin ai hakan tun farko a tsananta binciken. Musulunci ne ya ce ai da addini da ɗabi'a. A cikin magabata an yi wani magabaci, alƙali ne, sunan shi Nuhu ibn Maryam. A makotansa akwai wani mutum ba majuse mai bautan wuta, wanda shi bai ma da addini. To tunda suna maƙwabtaka akwai haƙƙin zama. Wannan ba majuse yana haihuwa, shi ma wannan yana haihuwa. Ranan nan sai ƴar wannan malamin Nuhu ibn Maryam ta isa aure. Sai ya zo ya samu wannan ba majusan ya ce ba don addini ba sai don haƙƙin maƙwabtaka. ‘Yata ina so in aurar da ita, lokaci yayi, wa kake ganin ya kamata in ba ya kai ba majuse? Sai ba majuse ya ce masa, subhanallah, yastaftunaka wa anta tas'aluni, kai ne fa ake zuwa gida ana maka tambaya akan addini, yau kuma ni kake tambaya? Ni ina da amsar da zan baka? Kai ne fa malami ake zuwa har gidanka a tare ana ma tambaya, yau kuma ni ne abin tambaya? Sai ce eh, ina so ka bani mafita akan maganar yar nan, ƴaƴan mu ce. Sai ce idan tunda ka ce haka, sai ce inna Kisra malikal furs, shi Kisra sarkin Farisa a wancan lokaci, yaktaru mal, shi zai ba da yarsa yakan duba gidan kuɗi ne.
Yace wa inna Qaisar malikar Rum, shi ko Kaisar sarkin Rumawa, yaktaru alhasaba wan nasab, yakan duba dan da ya fito a gidan sarauta sai ya ba da shi a gidan. Yace wa inna ra'isakum Muhammadan, ya ce amma naku shugaban Muhammadu yaktaru din, shi addini yake sa sai bi ahim sai duba uku da koyi ma majusa ba majusa, amma da idan kisra shi kuma ke duba kai sai mu ke ce amma na gaban ne yake ba da sai go da mota. Kai idan yana da me ko addini duba wasu alba ba a shi yasa cikin matsala kuma kan addini ba ko wallahi da jama'a za su wannan wai ma a da addini da wallahi tabbata muku amma lalatu kuma san zanen saboda in sai ne aure ba za ba za a rage ce kowa zan ba ma kuma nan za a yi kala kuma zani ma samu kuma da haka san yadda zai in sai ni dan ko kuma jama'a suka ga nan nara ɗaya sai wata ya ce ina so ka kuma malai ai ko ba haka za ta bayar ta je mala cewa kuma ya ya su a biyan eh ya da zo zo ba a wannan lafiya nan Allah ce sai dai ke ki ku ba mai ranki kuma makanki ko mu yanzu aka kuma aka fani a wannan an taki iyaye tsara su a tarbiyyar su, an taki matasa su mutane ki, an maki mata ki su ga lafiya ku rashin ka wannan shi ma'auni rigi muka shi ke ta ma matsala ƴaƴan suka zama kai abin ba zai iya sita shi. Idan ka muke yau ka iyaye ka ƴaƴan sai kama wayan su ƴaƴan ne ko ya ne zai damu da ba, bai damu da ya je makaranta ba. Wani uban makarantar ɗan samatin da ya mai rijista bai taɓa zuwa ba, balle ya bincika yana zuwa ko baya zuwa. Haƙƙi na wajibi na cikin gidan, duk da rayuwa tana da zafi mun sani, amma wannan ba zai zama mai uzuri ba da zai sa a bar wa mutane dama su saki gida. Da yawa an saki, wanda ya sa kaso mai yawa 'ya'yan suna nan a gari. Na je Kabala, waccan Kabalan da ake ce ma West, sai na ga yaro ɗan shekara 14 a cikin wata kwata da aka yi mata gada haka. Kwatan nan duk wani dattin da ka sani na duniya na wannan anguwan ta nan yake biyowa. Amma na ga yaron nan da hannun shi a cikin kwata da wani mayan ƙarfe, yana ta haka, yana ta haka, yana ta haka. Daidai lokacin ana makarantu, ana islamiyoyi, ana makarantu na zamani, bai je ba. Ƙarfe 10 na safe sai na kasa haƙuri, sai na ce masa kai zo mana, kai na kamar na gane ka, kuma ban gane shin ba, na mai ne don ya saurare ni. Ce na kamar na gane ka, sai ce ko? Sai ce amma dai kamar dai na san ka, amma na manta inda na san ka. A riga kake ko? Sai na ce me ya ce? Sai ya ce mai eh, a riga sai ke ce yawa, ashe na san ka kenan. In ce ashe na san ka kenan. Ce ya kake sa hannunka a kwata? Sai ya ce wai yana neman karafa ne da kusoshi ya je ya kai ya auna. Sai ce to kai ya kamata a ce ka je makaranta. Sai ya ce mun cap jam. Kun ji kalmar da ya gaya mun, cap jam. Me ya kawo cap jam? Baka da baba ne? Ya ce ina da shi mana. Mamanka bai ce tana nan. Baka da yayye suna nan. To ba sa ka makaranta ba? Ce tun yaushe ma na daina zuwa makarantar, ba a biya. An korona, an korona, shi yasa ni ma kawai sai na nemi yadda za a ci. To yanzu ka samu wannan kasiyar kaiwa gida kake? Sai ce da shi muke cin abinci. Man je na kai ba ba a ci abinci, wani lokaci kuɗin baya kaiwa sai na ƙara a haɗa a ci abinci. Jama'a, yaro ɗan shekara 14 shi ke ɗaukar nauyin gidansu. To me kake sa rai ya zama a cikin al'umma? Me zai zama a cikin al'umma? Yaushe ake tsammanin wani nagarta daga wannan yaro? Misali na biyu, yaro ne suka sauka a makaranta, sai aka ce an sa kuɗin shahada, sai iyayen ba su biya ba, har lokaci zai kure. Yaron nan sai ya ce wa maman, in ba a biya min ba zan gudu. Da ya tashi bai tsaya ko ina ba sai wani wuri wai Zuntu, a can ƙarshen garin Zuntu. A'a, Uwa kwana biyu bata ga ɗanta ba, sai ta samu wani abokin ce zan baka kyauta dan Allah ka ga min inda ya je, domin na san kai kaɗai zaka sani. Yace ai yana Zuntu. Ina ya je? Wurin wasu ƴan gungun ne a can ya je ya zauna. Ana nan ana ta gungun. Maman nan da yake uwa ce, ta tashi ta hau mota da yamma ta sauka a Soba, ta kwana a Soba, ta hau ɗan mashin ta nufi Zuntu. Tana zuwa aka kai ta can cikin daji, wani wuri a cikin Zuntun. Sai ta ce da ta dawo tana ba da labari, ta ce babba a cikinsu shine ɗan shekara 18, amma sun kai matasa 60, amma mafi girma ɗan shekara 18, ma'ana dukkansu 'yan ƙasa-ƙasa ne, amma sun kai mutum 60. Tana zuwa ta ce da Allah ku yi haƙuri, ɗana nike nema. Ce waye? Ta faɗi sunan shi. Wai daga zuwa kwana 3 har an sa mai suna. Ce da kin cewa na za a fi ganewa, ai kowa nan yana da sunan shi na daban banda na yanka. Ce to ai ni ba sunan da na sani ba kenan, ni sunan shi wana na sani. Aka kira shi aka ce wannan mamanka ne? Eh. To ke ya aka yi? Ce to ya taho ne wai ba a biya mai kuɗin makaranta ba na sauka. Ya yi haƙuri, yanzu na zo in ba shi haƙuri ne ya zo mu koma, ko gado na zan siyar dan in biya mai. A gabansu yake ce mata wallahi in mun koma ba a biya ba zan dawo. Abin da ya bata tsoro, ta ce muna tsaye aka kira sallah, ta ce ba mutumin da ya tashi ya je sallah, dukkan su ba wanda ya je sallah. Ita ne ta shiga wani gida can nesa da wurin ta yi sallah ta dawo, amma ba wanda ya je sallah. Abu na gaba, ta ce suna kan hanyar dawowa, sai yana ce mata, tana ce mishi to kai yanzu wannan wuri wurin zama ne? Sai ya ce to ai dukan mu ba mai wani faɗa, ko muna zaune ne kowa ya abin da ya ga dama, ba ki ga babban namu ba ma shi ma baya sallah. Sai ce to kai kana yi? Ce ni dai na san da naje na yi jiya, amma yau ma ban yi ba. Ku lura da yana da ragowar tarbiyya ta gidansu a jiya, an gane ai. To yanzu an canza ta, tunda ba sa yi shi ma zai daina. In an kai gobe da jibi kaga sallah an sallame ta ke, an sallame ta ke. Jama'a masu albarka, ina so mu koma zuwa ga farkon abin da na faɗi. Mu yi haƙuri, mu haƙurintar da zukatanmu, mu daina fifita kyawo kaɗai a matsayin ma'auni na auro ma 'ya'yanmu uwa. Kyawun ya zama kyawo ne na tarbiyya, kyawo ne na asali, kyawo ne na addini, kyawo ne na ɗabi'u, kyawo ne na irin gidan da ta fito. In ba haka aka yi ba, ina tabbatar mana matsalar mu babu ranar da za ta kare. Kwanakin baya an samu wata yarinya a wani ofis na Cadvis da aka kawo ta, wai ana neman ta, aka ce kwanan ta 14 ba ta nan. Da aka zo aka tare ta a ofisin ana tambayin ta kina ina, sai da ta lissafa sama da ɗakuna guda 8 a cikin kwana 14 wanda ta kwana a cikin ɗakuna. Ɗakuna guda 8. Aka yi faɗa, aka yi abin da za a yi, aka ɗauke ta a maida ita gidan iyayenta. Abin da zai tayar maka da hankali, ana shiga da ita gidan aka fito, su wanda suka kai ta ba su dawo gida ba, ta hau katanga ta kowa. Da aka ƙara kamo ta don a bincika, sai aka samu matsala guda biyu gagarumai. Na farko dai, uwarta ta yi sake, duk wanda ya sallama sai ta fita ba tare da uban ma ya sani ba. Kun ga matsalar da muke faɗi kenan. Idan uwaye ba su zama masu addini ba, ina tabbatar muku akwai matsala. Domin yanzu kai baka sani ba, yarka na tsayuwa da kowane irin mutum, kowane irin lalatacce, ya canza mata tunani. Dan tarbiyyar da kikin sa mata ya biya kankare ya zuba nashi, yanzu ta fi ganin girman shi da iyayenta. Kun ga gudunmuwan da uwar ta bayar. So yanzu abin da yarinyar nan take nunawa shine ita ba ƙyale ta, indai ana maganar ta zauna nan ne, indai ba daure ta za a yi ba, ita dole ta je yawo. Ta saba yawo kuma ba za ta fasa yawo. Ku kalli irin tasirin uwaye idan suka zamo ba na gari ba. Ƴan uwa masu albarka, wannan matsala ba za ta taɓa gyaruwa ba sai mun yi haƙuri da abin da ranmu yake so. Mun auro masu tarbiyya don su haifa mana 'ya'ya masu tarbiyya. Idan ka auri uwa mai addini, wani abin da zai burge ka shine za ga idan gidanka ya zama kaman wani gidan mala'iku. Uwar ta ɗauki wani ɓangare na addini, 'ya'yan ma sun ɗauki wani ɓangare, kana gefe za ka ji gidan burge ka yake. Ana karatun Alƙur'ani, ana sallah akan lokaci, ranakun Litini da Alhamis ana yin mai azumi, yayye na taimaka ma ƙannansu. Wannan shine abin da ya fi komai daɗi. A samu gidanka ana tilawan Ƙur'ani ko yaushe. In babu tarbiyya a wurin uwaye, wannan ba zai samu ba. Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, yana nuna mana muhimmancin ka auri uwa ta gari wanda ta san Alƙur'ani, ta koya ma 'ya'yanka, ta kula da su wajen Ƙur'ani, Gidan ya zama baitul Qur'an. Yana cewa duk gidan da ake karatun Alqur'ani, abubuwa huɗu na faruwa a gidan. ‘Yan uwa masu girma, mu riƙe wayannan ababen guda huɗu. Sannan duk gidan da ba a karatun Qur'ani, abubuwa huɗu su ma suna faruwa. Wannan riwaya ta Abu Hurairah ta tabbata cikin Musnad na al-Imam Darimi. Sheikh Al-Albani ya ce hadisi ne hasan. Yake cewa innal baita alladhi yuqra'u fihi al-Qur'an, duk gidan da ake karanta Al-Qur'ani a ciki, yakthuru khairuhu, alkhairin gidan yana yawa, wadata, arziki, ɗaukaka, ci gaba zai yawa a gidan inda ana karatun Qur'ani a gidan. Wa yaqillu sharruhu, sharrin gidan zai yi karanci. Kaga za a samu matsalar tarbiyya, lalacewanta ya sauƙi, matsalar rashin kunya zai sauƙi, matsalar rashin kamun kai zai sauƙi saboda Alqur'ani. Yace wa tahduruhu almala'ika, mala'iku na tarewa a gidan su ce mun samu wurin zama. Mala'iku za su kaunaci gidan. Wa tanfiru anhu shayatin, shaydanu za su tattara ina su ina su su bar gidan. Abu huɗu na faruwa duk gidan da ake karanta Alqur'ani. Ashe ko don wannan abu hudun, arziki a gidanka, ƙarancin sharri da ƙarancin tarbiyya a gidanka, halattowar mala'iku gidanka, ƙauracewan shaydanu gidanka, ai ka nemo ɗaliba mai addini mai tarbiyya ka kawo gidanka ko don samuwar wannan ababe guda huɗu. Kuma a nan duk wanda yake da irin wannan matan a gidansa zai faɗi abin da nake faɗi, cewa tabbas irin wannan ababen suna faruwa, cewa gidan da akwai Qur'ani zaka ga wannan ababen suna faruwa a ciki. Yace wa innal baita alladhi la yuqra'u fihi alquran, duk gidan da ba a karatun mene alqur'ani a ciki, baka da uwa mai karatun Qur'ani, baka da ɗaliba da ka auro, ba za ta sama maka hafizai ba. Yaranka ba za su zo su ce mama gobe zan kai hadda, saurara min kiji, a gyara mishi gunna, a gyara mai kalkala, a gyara mai tajwidi, a gyara mai makharij, a gyara mai sifat, duk ba za a samu ba, tunda matar ba wannan layin take ba. Idan an tashi maganan waƙa, to duk wani latest music ta sani, ta sa a wayanta, in baka nan za ta danna, ƴaƴanka suna haddacewa. Yace duk gidan da ba a karatun Qur'ani, babu uwaye masu Qur'ani, balle ƴaƴa masu Qur'ani, yakthuru sharruhu, sharrin gidan yana yin yawa. Ku je ku kalla duk gidan da tarbiyya ta lalace da yawa, sai ka samu ba Qur'ani a gidan. In dai akwai Alqur'ani, to tarbiyyan in ma da lalacewa za ta yi sauƙi, za ta yi sauƙi. Yace sharri zai yawa duk gidan da ba Qur'ani. Yace wa yakthuru wa yaqillu khairuhu, alkhairin gidan zai yi mene? Karanci. Sai ya ce wa tahduruhu shayatin, shedanu za su tare a gidan, sun samu wurin mai zama. Kai duk gidan da shedanu suka tare, ya bala'i ya zo. Ina za ga alkhairi a gidan? Wanda shi kullun shaytan, ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. To kaga ya tare, zai ta umarni da wa mummuna, kullun zai umarni da mummuna, ƴaƴa maza da ƴaƴa mata. Irin shi ne zaka samu wataran an samu mummunan alaka tsakanin ɗan gida da ƴar gida, sun manta cewa su ƴan uwa ne wanda ko a aure ma ba su halatta ga juna ba, tunda shedan ya tare a gidan. Ƙarshe Abu Hurairah yake cewa wa tanfiru anhu mala'ika, mala'iku za su tattara ina su ina su su bar gidan. Ƴan uwa masu albarka, mu auro mata masu addini, ƴan mata ko zaurawa, domin mu gina gida mai addini, a haifa mana ƴaƴa masu addini wanda za mu sauke nauyin wajibin su da ke kanmu, kuma mu san me za mu gaya ma Allah in kiyama ta tsaya. Mu guje ma wa'annan kyawan da sauran ababe, ba su ne mafita ba. Mu auna auren akan ma'aunan da manzon Allah ya auna, shine addini da ɗabi'u. Allah ta'ala ya samu dace. Abinda na faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya yafe mana, kurakuran da ne Allah ya yafe mana baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa.